Gobe shi ba gata, ka fahimta? Abu ya wuce gobe, kurin za mu ɗauke shi.
Dama haka ne. Wannan ma'ruf ne.
An dunkule.
Yayi, yayi, yayi,
An dunkule. Shigo nan, shigo mana ku. Mama Sani.
Kai.
Ba mu ɗaya.
Nan ya matse.
Ya matse. An janye mota.
Barta mota.
A fage tukan.
Haka yayi.
Ya matse ƙwarai. Haka nan ne nake gani.
Jama'a, yayi haka.
Barkilan mata kashe.
Jama'a, dan Allah ku haka yayi alaji. Mama Sani. Ai bayani kawai. Yi bayani kawai.
Zan yi bayani. Ka yi filme.
To je sai kana bayani. A
Mu muna tambaya.
Na zaka.
Menene yancin mu?
Bari mu ida. Zo mu gama.
Yi magana kawai. Yi magana. Yi magana kawai.
Yi bayani, yi bayani.
Kowa ya magana wanda yake so.
Dukan mu nan 'yan Nijar.
Duk mai magana shi magana.
Harkan biro wannan ba a cewa mutum biyu su ne.
Gaskiya bai yi haka nan.
Zamna su yi abin da suka ga dama.
Gaskiya bai yi. Ko bishiyar jama'a shi ke ta yawa.
Duniya duka ta gani. An sai da mutane an abin nan. Mu 'yan Nijar kenan, mu ne za mu wakilci kanmu.
Gaskiya ne nan.
To mun nemi abin ga titre 2 article 6. Mun zo ambassadeur shine ubanmu. Ya yi mana abu.
Gaskiya eh.
Ya ƙi magana, ya kamata duniya duka ta saurara ta gani. In ya so su ba mu amsa. Mu incin mu ne muka nema, ba Tashin hankali muka so.
Kwarai ko, ba wani neman rigima ba.
Babba sai mata aiki ce mace tun da wani
Siyasiyya ta.
Wani kuma ya ɗauki parole.
Ayya.
Ne.
Ya haya gashi na kawai.
Yi magana. Yi magana.
Ku yi magana, yi magana Bashir.
Kamar yadda A nan dukkan mu mun zo ne saboda mu nuna kishin mu na 'yan Nijar.
Muna tsaron ka. Babba ya Bashir.
Abubuwan da ake
Gaskiya ne.
A yo wani no bai.
A safarar Nijar ko kuma ofishin jakadanci kamar yadda kuke gani a nan, hakikanin gaskiya abu ne wanda mu ba mu yarda da shi ba, ma'ana abu ne kuma mun san su ne, ma'ana 'yan diaspora. Domin mun bi su ta hanyar laluma, kuma abun ya ƙi kira. Mun yi siyasa da sauransu duka dai sun ƙi su amince muna. To shine muke son mu bayyana ma duniya abubuwan da ake yi ba mu yarda da su ba, ba mu yarda da su ba, muna so a canja muna ko kuma Kuma a yi siyasa.
A ba da Haut Conseil. Aba, aba le Haut Conseil, aba le Haut Conseil, aba le Haut Conseil. Ku asa samari, aba le Haut Conseil, aba le Haut Conseil.
Gaskiya ne.
Haut Conseil, aba le Haut Conseil.
Aban.
Aba le Haut Conseil.
Aban.
Aba le cuku cuku. Aba le munafukai. Aba le munafukai.
Abu ne.
Aba le cuku cuku. Aba le Haut Conseil.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga vice-président zai
Muna wani magana. Muna so a nuna don haka.
Dole a ba mutane wanda suka san daraja 'yan Nijar, wanda a cikin matsaloli na Libya, wanda suke zuwa su gan su halayen da suke ciki.
Gaskiya ne.
Su yi musu jagoranci. Wannan tsohon kuraye kowa ya san su.
Gaskiya ne, baba ya
Kai ba ma 'yan Nijar ba, ko gwamnati saura akwai wanda suka san da zaman su nan, sun san cewa ba za su amfana mana.
San da su. Gaskiya babu adalci a kai.
Ba mu
Ba mu san su.
Babu adalci.
Ba mu san su. Ba mu san su. Ba mu san su.
Ba ma so, ba ma so, ba ma so a sake tahiya.
Shi dai gaskiya.
Ko ba za a sake ba.
Dattijo, yi magana.
Akwai matsala dan babban
Ga vice-président.
Gaskiya.
Vice-président na Haut Conseil.
Na da.
Na da ya bar su.
Ya ce bai yayi.
Da su ya bar su.
Dalilin
Tunda ne ya ce ya bar su.
gaskiya. Ya bar su.
Ne ya yi magana.
Duk a harkar ba adalci cikin duk shi ta jayewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Abin da aka ce, abin da muke so da su, so muke mu yi mu gane wannan biro ɗin nan, mu jaddada su, mu maida su sabo ko shi kenan, mu sabon gado, saboda duk duniyan ga da uku sai yake yanzu ana na ana vote wanda aka ce mana can daga ta afirka aka ga mu.
Eh, ƙwarai.
Amma yanzu ya zama to zaka na kawai nan yake tura ake ba a yi, saboda an shekaru ana na ana yi kenan, mu da har yanzu samu ke kasu kan ba.
Wasu Haut Conseil kin akwai gaskiya cikin ko ba gaskiya cikin ta?
To Wallahi dai ni dai na shiga ne ban ga gaskiya ba.
Ba gaskiya cikin ta ko? To a ba da Haut Conseil wani bi. A ba ku asa samari. A ba da cuku cuku. A ba zaɓe muke so.
Mun gaji an sa na shiga uku.
Mun gaji muna haihuwa kuma rana ya cin buro ubansu.
Kwarai ko.
Insha Allah.
Mun shiga nan cikin na an sa cikin wani uku mun sa abin mun ga, amma dai tun na shiga har yanzu dai ban ga ake da ciki ba.
Shi yasa yana
Ina gani na dai ni na vice president ne na abin ga.
Amma yana daga cikin dalilan da ya sa ka fita kenan.
Kenan shine cikin dalilan sa ka bar ta.
Ka bar ƙungiyar.
Saboda akwai cuku da munafukai.
Zalunci kuma an kiya. Mutane suna can ba inda ba su cikin ƙasar ka. Mutane suna
To amma ya za ka ce kamar ga yadda muke jin labari suna da hannu a wurin sayar da 'yan Nijar ko kuma ana ba su kuɗi don a musguna wa ɗan Nijar, kana ga hakan gaskiya ne ko kuma ya kake gani?
Ban ga an ce ga ɗan Nijar ya kaza saboda fi da gaskiya ba ce ɗan Nijar gashi ne ya ba ya buga, amma dai an ce yana yi kuma abin ya yi wa kana tabbata da gaskiya ne.
Ok, to ya kake?
Ya kai mutum 100 suna tsare.
Amma ya kake gani ga yanda ake kama mutum a ce a kawo shi nan ma a safara ma an hirkar da shi a ce sai an kawo kuɗi?
Safara din da aka ce a kawo mutane safara, waɗanda ke abin nan su da ke zuwa wurin su.
Kuma
ya za a yi?
To amma me kake so yanzu gwamnati ta gane, ba wai a nan ba nake maka magana, a Nijar in kanta, ya kake son gwamnati ta gane ta sani?
Muke so gwamnati ta gane da kan mu dai a taimaka muna da hanyar abin da zai gyara muna Nijar. Abin da su wannan hanyar da za su san hanyar da za su bi su gyara muna harkokin mu, saboda muna son matsala.
To a yanzu idan ba su ɗauki wani mataki da gaugawa ba, kamar zuwa lokacin da kuka ba su, me kake tunanin za ku yi nan gaba? Kana nihin za ku gayyato kowa da kowa a zo a rusa safara ne, ko kuma me kake nufi?
Ba mu so mu rushe safara, amma safara gidanmu ne. Amma abin da muke so za mu nuna Safara a Haut Conseil da muke so.
Haut Conseil kana iya. Kana so a rusa ta kenan.
Muna so kawai shi kenan rushe, wai muna Sabuwar sabon
Zaɓe ne muke so sabo.
Kowa ɗan Nijar ya shiga.
Zaɓe muke so sabo.
Kowa ya shiga.
Kowa ya shiga. Kowa ya shiga. Kowa ya shiga. Kuma a hanyar gaskiya.
Ni zan ƙarin bayani.
Bismillah.
Jama'a, abin da ke so mutane su gane da 'yan Nijar wanda ke Libya, saboda yau ya kai shekara tun 2004 mutanen nan suna jan mu a
2004 kenan.
Gaskiya.
Suna jan mu a tumaki, ba mu san ba komai ake taya ana yi. Haut Conseil ba a taɓa zaɓe a cikin Haut Conseil ba ta Nigerian na a Libya. Kullum mutane ake cewa wanga shine président, wanga shine vice-président, wanga shine secrétaire, suna jan mu a tumaki. Suna asa kuɗin ƴan uwan mu, ƙannan mu suna cinyewa. Wani a ce yana gidan kaso, sai ka ba da bashi, sai ka ba da beli, sai ka kawo kuɗi a ba da ai beli, a cinye kuɗin ka ba hiddo ka ba. Ba wanda san gaskiya abin da ke tahiya. Shi ya kawo mu yau mun kai wata guda muna kokowa bayan su zo mu shirya, su zo mu shirya da su, mu gyara biro saboda ɗan Nijar da ke
Saboda a yi tafiya ta adalci, kowa ya zo ya yaba ma'ana.
Ɗan Nijar da ke nan Libya Ya yaba, ya zama da mutuncin shi da darajar shi.
ya yaba. Saboda
wannan cuta da suke yi, suna cin amana 'yan Nijar wanda ke bayan Allah suke aiki a hanya. Shine muke so a sake biro, a aza mutane na gari wanda ba su da aibu, wanda ba su da wani munafici.
Amma me yasa ni ji wasu da yawa sai suna ce wai aka kira safara, aka ce safara Nijar, sai su ce safara adiya. To me suke nufi? Saboda kawai rashin muhimmancin safara ɗin kenan.
Ba ita safara daban take. Ka san an ce safara ambassador.
To Haut Conseil nake
so. Haut Conseil, ita Haut Conseil wanda ake ce Haut Conseil ta Nijar, ita ce ta ɓata komai da komai.
Amma kana tunanin shi ogan bai da masaniya a kai? Mu 'yan Nijar ne, shi ɗan Nijar ne.
Ogan shi, ka gane ko, wannan abin da yake harka oga aikin shi daban, haka ambassador aikin shi daban yake wanda gwamnati ta kawo.
Amma ya kamata ka san mutane na ƙarƙashin ka, ina ga yana da kyau ka samu.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ka gane wannan abu. Shi aikin shi, ba za mu shiga cikin aikin shi ba wanda gwamnati ta kawo shi. Me inda muke magana bisa Haut Conseil ta Nigeria wadda take nan ga, wadda muke da ita, ita ce muke magana.
kula da Na fahimta.
Ita ce muke magana da ita.
Na fahimta.
Wanda mutane suke zuwa suna ansa kuɗin ƴan uwan mu, ƙannan mu suke canyewa, suna ci amanar su.
Kuma
shi muke magana, idan wannan Haut Conseil ta gyaru, to shi ƙarshe masa zai aiki da kyau da kyau.
Yanzu wallahi in ɗan
Abin da ke so gane kenan. Assalamu alaikum.
Mun gode Malam Bashir, mun gode Malam Bashir. Malam Yahaya, za ka yi bayani ne?
Saboda
Tura sauran.
'Yan Nijar, assalamu alaikum. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Yau ranar 24, ga mu nan a harabar ambassade. Ita ce jakadan Nijar wadda take Libya. Da sunan kira da aka yi na a zo a yi zaɓe, wanda suka ajiye takararsu mutum guda 15 na takarar shugabanci. A cikin zamantakewarsu da gyare-gyarensu tare da jakadansu da magatakardarsu da yanda muka bi su 100% suka ƙaryatar da al'amuransu gabaki ɗaya, da ƙuduri da aka ɗauka na zama da shi ta zama ƙarya. Duk 'yan takara guda 15, guda 14 duka sun janye a ƙudurin yadda jakada ya hudda al'amari duka, jama'a duka daga cikin wanga harabar zaɓe. Abin da muke so da ku 'yan Nijar, mazamna ƙasar waje da mazamna gida, ku sa a hankalinku da cewar duk ɗan Nijar a bisa ga wanga zaɓe na da 'yanci. Amma yau mun zo ranar da aka nuna mana wanga, ba wai mun koma baya ba ne ko mun tsorata. Al'ummar Nijar da hukumar Nijar su sa ido su gani duk abin da ya biyo baya su sa. Amma wannan zaɓe ba ingantacciya ba ce, ba mu amince ba da ita, ba mu amince ba da jagoranci, ba mu amince da kwamiti ba, da tsarin ambasadar na Nijar. Saboda in Allah ya yarda, Daga rana mai kama ta yau, jama'a, muna nan muna biye da su har iya ƙarshe. Amma jama'a, zaɓe ba a yi ba, ba a yi zaɓe ba, zaɓen su ba ingantacciya ba. Insha Allah jama'a, a ba za
Kamar yadda kuka sani, kamar yadda wata kirma Allah sani, duka mun taru a nan saboda kabila guda, saboda muna son a kawo canji. Amma kuma mun zo mun taru, kan mun yawanci kandida kamar yadda president ya faɗa, 14 ɗaya. Ambassade ya kore su. Ya nuna cewa ambassade kansu ya ɗaure musu. Kuma mu muna da hujja, mun ba su Qur'ani, mun ce duk wani delegate ya zo ya bani ya taɓa Qur'ani kafin ya tsaya, mun yarda. Sai suka ce ba za su aiki da Qur'ani ba. Kuma alhali su mun san da cewa mutane a waya ake kiran su a ce an baka delegate. Ta ya za mu yi mu yarda da wannan? Wannan ba za mu taɓa yarda ba. In sun yarda a yi amfani da Qur'ani, mun yarda mu idan mun faɗi, mun faɗi, amma in ba a yi amfani da Qur'ani, ya nuna suna kira a waya. Muna da hujjoji, sun kira a waya, kana gidanka a ce maka mun baka delegate. Ta yaya aka taɓa ganin haka? An taɓa ganin zaɓe ba a shirya ba, ba a yi komai ba? An taɓa ganin zaɓe babu 'yan adawa? To wannan kawai dukkan su kawai mun san da cewa azzalumai ne, har shi okan ba wai muna ba, har shi ambassador kanshi, saboda shi yasa aka kore mu.
Wannan biro ba mu yarda da shi ba. Saboda haka gwamnatin Nijar ta sani da kuma mutane mazauna Libya su san da cewa wannan biro baya aiki. Saboda haka duk abin da ya biyo baya, duk abin da ya biyo baya, su suka sha. Ba mu san da biron ba, ba mu san da zaman shi ba. Saboda haka biro da
Na fara.
Assalamu alaikum al'umma mutanen Nijar gabaki ɗaya, musamman ma mazamna Libya. Jawabi ne zuwa gare ku na zaɓe na ranar 24 ga wanga wata wanda aka zayyana gobe ranar Asabar. Wanga zaɓe an shirya shi tun ranar 22 ga watan 10 na shekarar da ya gabata a ƙudurin ministan ƙasar waje tare da jakadan ƙasar Libya gabaki ɗaya. Amma wanga zaɓe da aka tsara cikin shi mun lissafa akwai kurakurai da yawa wanda muke so al'umma su gane. Don ka mutanen da suka jagoranci zaɓe yau suna nan kahin awa 44 da ranar zaɓe suna fitowa takardu wanda a dokance ba haka ba take. Mu 'yan Nijar wanda muka zama tare da jakada ranar 22 ga wata, kuduri da jakada ya bamu muka ɗauka tare da shi. A bisa ga wanga kuduri, zaɓe na tahiya tare da al'ummar Nijar tare da délégué kamar yadda aka zayyana. Amma in an saba ma kuduri da aka ɗauka na ranar 22 ga wanga wata, wanga zaɓe ba mu amince da shi ba a bisa ga kudurin na zamantakewa wanda suka tsara. Don saboda kurakuran zaɓe, duk da kuka ga kurakuran zaɓe na gabata, kwamitin zaɓe wanda suka ajiye ba mu san da shi ba. Kuma akwai procédure ko ce gudanarwa da yawa ta kan zaɓe wanda muka yi tare da su, da jakada da magatakardan ambassade, ya kai yau daga ɗaya zuwa har shida. Muna so mu samu haske har muka kai matsayin da su mun kasa ganewa. Shi sakatare na jakada ambassade wanda ake kira da premier secrétaire consul ya amshi mutum huɗu délégué daga cikinmu, za mu aje comité na zaɓe da su. Wanga comité ba a zayyana ba, ba a aje ba, sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an hiddo takarda cewar 'yan Nijar za su yi zaɓe ranar 24 ga watan. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, kowa da kowa al'umma sun ɗauki kira, sun kawo takardu, sun miƙa ga wanda ya kamata. Amma akwai kurakurai da yawa wanda yanzu muna so mu shaida ma jama'a da cewar kurakuran zaɓen su kai. Yau awa 24 kafin zaɓe ga mu a haraba ambassade, babu liste ɗin candidat. Takardu da suka hudo kuma duka na bogi. Abin da muke kira da 'yan Nijar gabaki ɗaya, kowa ɗan Nijar na da 'yanci ya zo ya sa a idon shi yadda yanayin zaɓe zai gudana gobe.
Allah ya yarda, don gaskiya abu ta bayyana a fuskar al'umma. Insha Allah, kowa da kowa, Allah sa kun fahimce ni. Alhamdulillah rabbil alamin.
Abdullahi Amadu. Secrétaire de la jeunesse et au sport, Mamman. Shi ne Salisu Abbas. Poste de trésorier, Abdulwahab Sama, dit Malam Gajere. Secrétaire aux affaires sociales, Sani Umaru. Sani Umaru. Donc, poste de secrétaire aux affaires sociales adjoint, Abdullahi Adamu Kamoda. Donc, ga shi, shi ne waɗanga candidat wanda muka so yanzu kowa cikin délégué wanda an kai. Délégué wanda sun cikin waɗanda mutane. Délégué ya zo bisa shi zaɓen mutuwar da ya shi ne ya kan.
Wanga doka ne muke gabatarwa, dole ne mu gabatar da doka. Haka ne sun yi naɗa su ba ya yi sauƙi ba. Kai, duka ku tashi, wannan duka ba wannan suke so. Tashi, tashi. Wanga lalle tabbas zaɓen nan, in dai ba za a yi tsari ba, to za mu.
J'ai
First time.
Donc voilà moi ce que je voulais ajouter. Kowa ya kamata ya ji. Donc voilà un document. Ga takarda wanda aka yi shi.
Shi bai bayyana ga ka fassara mishi. Faɗi da Faransa.
Donc voilà un document ici du 24 octobre 2017, disant que la formation des délégués à l'extérieur du 24 au 30 octobre. Donc un délégué non ici de cette date ne doit pas voter. S'il est légal, donc il nous présente les documents. Voilà, c'est tout. C'est légal, voilà, un document légal.
Yes. Ya isa, zauna kawai. Fassara musu kawai. Fassara musu.
Donc yanzu mun koma ga aiki. Yanzu poste na président shine kun ji su, shine aka son vraiment yanzu a zo gare shi. Yanzu mutum 15 ga su nan a gaba gare ku, kun san su, kowa ya san wanda ya kamata a ɗauka cikin su. Kenan yanzu on passe directement au vote.
Delegates su hito.
Bubakar
Zauna mana, zauna mana.
C'est comme ça. Wanga kawai kai ba mu wani ta mu wargaza wannan. Wargaza wannan kai. Kawai in za a yi kawai, in ba za a yi ba kawai kai. Kawai in ba zai yi ba kawai a wannan, kawai mu watsar da wannan tebur. Kowa sai ya babu wanda za mu yi. Ko mu wargaza wannan abin, duk abin da za a yi a yi. Kenan dole ne ku bi yanda mutane su. Ku bi wanda ake so, wanga maganan ba ta yi zaɓe, wanga bai yi ba a haka. Zauna, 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 kar ka samu, zauna kar. Zauna.
Malami, malami kai, malami kai.
Kai, mu in ba za a bi wannan ba, ba mu amince da tsarin ba. Kawai in ba za a yi wannan ba, kawai mu watsar, babu zancen mu hana zaɓe.
Sara, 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 sara.
قام قام.
Bari wannan hoton.